Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ƙaddamar da buɗe wasu makarantu biyu da ƙaramar cibiyar lafiya tare da ƙaddamar da fara gina gidaje 300 a yankin ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno.
Constructed by the Ministry for Triple R to the glory of God and to the benefit of humanity. Bismillah.
Makarantun dai sun haɗa da ƙaramar makarantar sakandare da ke ƙauyen Yemirali da babban makarantar sakandare da ke Rumirgo, dukkaninsu a ƙaramar hukumar ta Askira Uba. Yayin ziyarar da gwamnan ya kuma buɗe wata cibiyar lafiya da ke Wamdiyo mai kimanin gadajen marasa lafiya 50 da zimmar samar da ingantacciyar cibiyar kula da marasa lafiya a yankin.
I'm pleased to commission this primary health care center in Wamdiyo town of Askira Local Government Area to the benefit of mankind and to the glory of God. Bismillahir.
Kazalika gwamna ya kuma kafa dangon tubalin gina sababbin gidaje 300 da aka bawa wa'adin sarin kammala su cikin watanni 6 a garin na Rumirgo. Yayin wannan ziyarar dai farin ciki ne cike da jawabin godiya daga mazauna yankunan duba da abubuwan alherin da gwamnati ke masu. Wannan dai ya ba su damar fitowa karara domin gode wa Zulum tare da bashi kyauta daga sarakunan gargajiya na yankin.
Da kake miya ƙasa abubuwan nan ba za a gaba su primary school ka yi su a Usara, ka yi kwalta a Uba, ka yi mana abattoir a Uba, ka kawo mana wuta a Uba, ka yi su drainage, everything a jannan ka yi alkawari ka kai rasuwa shewa za ka yi ma jama'ar Borno adalci. Gashi nan ko kuma ya ga a ƙasa wannan abu jama'a in ba halin annabawa ba ta Uba. Da kuma Your Excellency, ka gera mun kwalta mai kyau amma yadda ake standard ko ina. Your Excellency, sauran drainage ne ya kamata a sa wajen da kuma taki. Your Excellency, taki, jama'an mu almost 70% noma suke masu taki, Your Excellency. Da kuma akwai hakimai mu wanda guda huɗu suka bar gidajensu gwadan Mutabu.
Tawagar ziyarar da ta ƙunshi sanatan yankin Muhammad Ndume, shugaban jam'iyyar APC na jihar Borno Ali Bukar Dalori, sauran sun haɗa da 'yan majalisun dokoki na tarayya da ma manya-manyan jigajigan gwamnati. Daga Maiduguri jihar Borno, Lawali Ibrahim, WTV.